Kamar yadda lamarin yake a gaban kotu, bai dace ita wannan hukuma ta yi ƙarin wani tsokaci waɗanda za su iya ɓata abin da ake jira a gani ta fuskar shari'a ba. Duk batutuwan da suke ƙunshi a cikin wannan ƙara za a ƙididdige su ta hanyar tsarin shari'a. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotuna na jihar Kano. Kasancewar waɗansu wallafe-wallafe daban-daban da sharhin jama'a game da matakin ladabtarwa da hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano, wato Kano State Judicial Service Commission, ta ɗauka akan wani Ado Muzammilu da kuma ƙarar da ya shigar a gaban wata kotu. Kafafen sadarwa da suka haɗa da gidajen jaridu da rediyo da dama har ma da social media sun tuntuɓe mu akan mu yi magana akan wannan al'amari. Amma kasancewar haka, ita wannan hukuma take ganin ya zama dole ta bayyana cewa ba za ta shiga cikin wani kace na ce ko kuma yin wata muhawara ko kuma shiga al'amura ta kowane ɓangare na jama'a akan wani al'amari da yake a gaban kotu ba. Hukumar kuma tana matuƙar girmama doka da kuma 'yancin da shari'a da yake da shi na tabbacin cewa duk batutuwan da suke ƙunshi a cikin wannan ƙara za a ƙididdige su ta hanyar tsarin shari'a. Domin a kaucewa shakku, matakin ladabtarwar da ita wannan hukuma ta JSC ta ɗauka an aiwatar da shi ne bisa adalci kuma ta hanyar dokokin tsarin mulkin Najeriya da kuma wajabci na doka. Hukumar ta ɗauki matakin ne kuma bayan ta yi la'akari da abin da ya dace ta hanyar bayanan da suka bayyana a gabanta, wanda kuma ya yi daidai da abin da ya dace bisa tanade-tanaden kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma kundin shari'a da dokokin hukumar da kuma dokokin ma'aikata na jihar Kano da kuma sauran waɗansu dokoki da ƙa'idoji da suka dace da tsarin shari'a. Hukumar za ta ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da gaskiya, riƙon amana da kuma lissafin ɓangaren shari'a. Za ta ci gaba da sauke nauyin da kundin tsarin mulki ya ɗora mata bisa alhakin wato fayyace gaskiya a bayyane da kuma rashin nuna son zuciya ba tare da nuna jin tsoro ko kuma wata alfarma ba. Kamar yadda lamarin yake a yanzu a gaban kotu, bai dace ita wannan hukuma ta yi ƙarin wani tsokaci waɗanda za su iya ɓata abin da ake jira a gani ta fuskar shari'a ba. Saboda haka ita wannan hukuma ta buƙaci jama'a da kuma kafofin watsa labarai don baiwa kotu damar tantance batutuwan da ke gabanta ba tare da yin wani hasashe ko tsokaci ba. Hukumar da take kula da harkokin shari'a ta jihar Kano, wato Judicial Service Commission, tana mai tabbatarwa al'ummar jihar Kano cewa za ta ci gaba da sadaukar da kai da kuma bin doka da oda da kuma kiyaye amincewar jama'a akan gudanar da shari'a.